Sheikh Abdulaziz bin Baz ya tafi a kai, ya faɗi wani abu, fatawa tsohuwa ce, ya yi taraju'i a kanta, da ya gane cewa ya yi kuskure, sannan sai ka ɗauko wannan fatawar tsohuwar wanda kuskure ce, shi wanda ya bada fatawar ya ce kuskure ce ma, sannan ka zo kafa hujja da ita. Wannan ba cin amana ba ne da ha'inci ƙarara? To wayannan wasu ne malamai, su ne malamai. Malamin da, ai duk malamin da zai ci amananka a addini, shi yasa Ibn Sirin yake cewa ka sani cewa anna hadal ilma dinun, ka sani shi ilimi fa addini ne. Fanzur amman ta'khudh dinak, ka san abun waye za ka karɓi addininka. Duk mutumin da yake ma ƙarya akan addininka, to zai ma ƙarya duk a cikin abubuwan da kake yi. Zai ma ƙarya. Wannan ƙarya ce ga Sheikh bin Baz. Ya dawo daga kan abu, sai ka kawo fatawar da inda da gaske kake, ka kawo fatawar da yayi taraju'i, ka bar fatawar da yayi taraju'i akan ta, ka kawo fatawar da yayi daga baya. Wannan shine amana, wannan shine adalci. Maka masa rashin adalci. Kuma shine malamin da ya kafa makarantar ku da kai karatu a wurin ta Madina, shine vice chancellor na farko shi bin Baz na Jami'ar Islamiyya ta Madina. Ko da ya samu yawancin waɗannan wanda suka je suka ce sun yi jami'ar Islamiyya ta Madina, za ka ce ba ruwansu da abubuwan da malaman suke kai. Wala ba ruwansu. Ba yanzu batun hoto, dukkan malaman nan na jami'a gaba ɗaya sun haramta hoto, amma su fa nan almajiran nasu. Wannan ma ba hotonsa ba ne aka sa a ciki, ba hotonsa ba ne a jiki. A gashi na wasu ta hotuna, hotuna ma har da yan bidiya suke ɗauka, ko ba ka ba? Ai yan sufaye kai, don su ba yan bidiya ne, har da yan wansu yan sufaye, yan wansu, eh, ban ji ba, da yan drama ma suna ɗaukan hoto, yan wansu suke ɗaukan hoto da su, ba mamaki ba ne. Sai ka samu abin da suke tafiya a kai ba abin da suka koya a jami'ar Islamiyya ta Madina ba. Wallahi ba abin da suka koya ba. Kuma wasu ne malamai, su ne jagorori. Jagorori me? Jagororin bata, jagorori ne bata. Domin Allah me manzo Allah ya ce? Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, kullu dalalatin finnar, kullu bid'a, manzo Allah bai istisnai ba. Iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kullu muhdathatin bid'a. Allah ya ce ina muku gargaɗi, ina hana ku bin kirkirarrun abubuwa a cikin addini. Saboda mai? Kullu muhdathatin biɗa, kowane sabon abu kirkirarre a cikin addini biɗa ce, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace biɗa bata ce, wa kullu dalalatin finnar, kuma kowace bata wuta take kai mutum. An gane ko? Haka ba sa bi. Kun ga wannan tabargaza ta farko da ya ko? To bari mu je tabargaza ta biyu, ko cin amana ta biyu, don shi ma cin amana ne. Yace sai ya kawo a yawa, ya kawo tambaya ta biyu, abin nan, matsala ta biyu, sai ya nuna cewa a malamai magabata da ma na mu'asirun na yanzu, kamar su wato na baya baya kenan, kamar su Sheikh Abdul Aziz bin Baz ɗin, da su Sheikh Ali Sheikh, da su Fauzan Fauzan ɗin, da su Usaimin, yace dukkan malaman nan gabaki ɗayansu, abin da ya faɗa kenan, yace wai sun halatta shi ƙungiyoyi da kafa ƙungiyoyi, sun halatta. Ya kawo wannan fatawa wadda ta zo a cikin yadda yace ya ɗauko ta daga cikin mai fatawa Sabakatul Islamiyya. An gane ko? Yace ma hukumu, an yi tambaya ne, ma hukumu ta'addudil jama'at al-islamiyya, mai hukuncin a kafa ƙungiyoyi na musulunci, kafa ƙungiyoyi na musulunci, mai hukunci? Tambayar kenan. Sai mai amsa fatawan sai ce: Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, fa kullu man sa'a li iqamati ad-din wa nashrihi wa da'wati ila Allah bil hikmati wal mau'izati al hasana wa nashri sunna wa tathqif al umma fa huwa ala khairin wa salahin.
Wa kullu jama'atin iltazamat manhaj ahli sunna wal jama'a wasi'at لتحقيق تلك الأهداف، وهي على خير وهدى. Yace wa amma al-jama'atu ad-da'awiyya al-qa'ima fi hadha al-'asr falyu'lam anna fiha as-sawabu wal khata'u wal haqqu wal batil hasba qurbiha wa bu'diha an manhaj ahli sunnati wal jama'a, ولا بأس بتعدد هذه الجماعات حسب اختلاف البينات البيات وتعدد الاختصاصات. A taƙaice abin da yake cewa bayan amsa wannan tafarawa, ya ce duk wanda ya kama da'awa don wayar da mutane kai game da addininsu da watsa addinin musulunci da watsa sunna bisa fahimtar magabata ahlus sunna wal jama'a, to wannan yana kan daidai, yana kan shari'a. Sai amma inda ya matsala take, sai ya ce ba laifi a ƙirƙiro ƙungiyoyi, ba laifi a ƙirƙiro ƙungiyoyi na da'awa, in ji mai wannan a wanda ya samu, ya ce a shabaka ɗin, a wannan shabaka, an gane ko? Shi ne har ya ce a nan ina so in faɗakar da cewa akwai maganar malaman musalafawa da aka gani lokaci-lokaci, wato inda suke cewa alwajibu alal muslimina an yakunu jama'atan wahida, yuhibbu an yakuna almuslimuna jama'atan wahida ala imamin wahidin. An gane ko? Yace talzimu jama'atal muslimin wa imamahum. Anan ya kawo magana cewa su waɗannan malaman salafawa duka sun yarda da cewa a kafa ƙungiyoyi, sun yarda da cewa a kafa ƙungiyoyi na da'awa na musulunci. Har kira sunayen manya-manyan malaman kamar su Bin Baz ɗin, su Fauzan bin Fauzan da makamantansu. An gane ko? Su Sheikh Abdulaziz bin Baz, Sheikh Abdulaziz Al Sheikh, da kuma Sheikh Salih Fauzan da Sheikh Bakar Abu Zaid da sauransu. An gane ko? To, wannan ma cin amana ne, cin amana ne, domin waɗannan malamai da ya faɗa ba haka suka faɗa ba, ba inda suka ce halal ne ƙirƙirar ƙungiya, babu ma, ba umarni ba, halacci ma ba su bayar ba. An gane ko? Ba su ba halatta ba. Misali, kamar Sheikh bin Baz ɗin da yake faɗa, don a nan ya kawo inda yake cewa ammal intima'atu ila al-ahzab fala ba'sa biha. An gane ko? To, amma shi abinda Sheikh bin Baz ya faɗa ba yadda shi wannan malami ya faɗa a cikin wannan inda ya ɗauko wannan maganan ba. An gane ko? Ya ce shi abinda bin Baz ya faɗa, in ka je ka duba cikin littafinsa mai suna Al-Mawqi'ur Rasmi li Sheikh bin Baz, ya ce amma al-intima'at ila al-ahzab al-muhdatha, amma mutum ya danganta kansa zuwa ga waɗannan ƙungiyoyin da aka ƙirƙiro, falwajibu, abin da ya zama wajibi shine tarkuha, ka rabu da su. Wajibi ne ya ce ba, ya ce falwajibu tarkuha, abin da ya wajaba shine ka bar, ka rabu da su gabaki ɗaya, wa an yantamil jami'u, cewa kowa da kowa ya bar abin da yake na ƙungiya da ƙungiyanci, ya taru mai ila me? Ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kawai abin da shi ba zai fara kenan. Yana cikin littafinsa mai suna Al-Mawqi'ur Rasmi da Sheikh bin Baz, yace wajibi ne ka rabu da ƙungiyoyin nan gabaki ɗaya, ba ruwanka da su. Kuma wannan abin da ya faɗa din ƙarfafawa ne akan abubuwan da magabatansa suka faɗa game da ƙungiyoyi, ƙarfafawa ne. An gane ko?
Sannan mu je magana shi ɗaya daga cikin malaman da ya ce shi ma ya halatta ko kuma ya yarda da cewa a kafa ƙungiyoyi, kamar Sheikh, shi ma wannan yana daga cikin manyan malamai na Saudiya, limami ne a masallacin Harami, yana jin kusan Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin ko wani aisa shahararre ne. Me ya ce? An tambaye shi ne, hal yubahu ta'addudul jama'at al-islamiyya, shin ya halatta a samu ƙungiyoyi na musulunci? Fa ajaba, sai ya bada amsa da cewa laysa fil kitabi, babu a cikin littafin Allah, Qur'ani kenan ko, was sunna, da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma yubihu, abun da yake halatta ta'addudal jama'at, yake da ƙungiyoyi, babu. Yace babu. Bal, yace kai, bal ma inna fil kitabi, abun da yake cikin littafin Allah alqur'ani, was sunna, da sunnar manzon Allah, ma yazummu zalik, abun da yake zargin haka, kushe wannan, kushe mai kafa ƙungiyoyi. Shine mai kawo ayata Allah ta'ala, innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a, zuwa waɗansu hujjoji da aka kawo wanda duk kun san su. A shi kanshi Allama Al-Fawzan bin Fawzan me yace? Me yace? Yace min shuruɗin da'iyar naji, yana daga cikin sharuɗa na mai da'awa, wanda yana daga cikin sabubban a nasarar mai da'awa zuwa ga musulunci, ya kasance Allah ya da'o ila jama'a au hizb, kada ya kira a ƙarƙashin wata ƙungiya ko wata tafiya ko ɗariƙa ko wata jama'a wadda take da laƙabi da sunanta. Ya ce in dai kana son ka yi nasara a cikin da'awarka da kake yi, to kar ka danganta kanka da wannan da ƙungiya. In ji wa shi Sheikh Salih Fauzan bin Fauzan, wanda yake shine shugaban mai lajina ɗan yanzu. An gane ko? Yace fal wajibu, abin da ya zama wajibi alaina jami'a, akan mu baki ɗaya, an nakuna hizb wahid, mu zama mai al'umma ɗaya ɗaya tak, musulmi halas. Dama ai al'umma gida biyu ne a duniya, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Zama musulmi kurum shine wajibi akan kowa, ba ka yi ƙungiya ba. Ana fahimta? To nan a dama abin da ke son na jawo hankali inda ya ce yake cewa yawa inda yake bayani cewa a shi su Bin Baz din sun ce ba laifi ka yi intima'i, wato ka danganta kanka a cikin mai wata ƙungiya ko ka shiga wata ƙungiya, alhali su kuma sun hana wannan. Ba haka suka faɗa ba. Misali, gashi a cikin shi Sheikh Bin Baz ga abin da yake cewa, yace ammal intima'atu ila al-ahzab al-muhdatha, mun faɗa ko, fal wajibu tarkuha wa an yantamil jami'u ila kitabillahi wa sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam. Shi da yazo kawo wannan bayani na Bin Baz sai ce ammal intima'at, an gane ko, ila al-ahzab, amma danganta kai ko shiga cikin ƙungiyoyi muhdatha wanda aka kiro, fal wajibu, yace fala basa biha, ba laifi. Alhali kuma yace sai goge falwajibu tarkuha. Kun gane? Sai goge falwajibu tarkuha, sai nota ba komai ka shiga. To wannan ba cin amana bane? Shi abin da malami ya faɗa daban, gashi nan. In kana son wannan bayani ya zo a cikin mai shi al-mawqif rasmi da muka faɗa da Sheikh bin Baz, yace ammal intima'atu ila al-ahzab al-muhdatha fal wajibu tarkuha. Shi kuma yace la basa biha.
Kun gane inda aka yi ci amana? Ba wannan ai wannan ha'inci, wani irin cin amana ne hakan? Bayan yanzu ma mutane suna karatu, in ka faɗi magana za su iya zuwa su je su duba. Ba ka ji kunya ba, ka ji tsoron haka ba, kana wai shugaban malamai, shugaba, shugaba. To ko irin malaman farin ƙungiya ba kenan ba, irin su ne ba, ga yawan karatu ba ilimi, shahadatu zur, ka karatu ba ilimi. Wala akwai wani ba Allah ya rasu, Allah ya ji kanshi, shi ba mai karatu wani ba wai wanda ya yake da ilimin addini ba, amma ya faɗi wata magana kullum na tuna ta, ya faɗi gaskiya. Ya ce matsalar mu na wannan zamani shine za ga mutum ya yi ta karatu da yawa, ya yi ta karatu da yawa, amma ba ilimi. Wala wanda ba kenan kaga ya karanta wannan, ya ce yanzu har ba da misali, ya ce yanzu za ka ɗauki 'yan makarantun da mutane suke yanzu, tun daga nazari, yawan littattafan da za ka karantar maka, ka je primary, littattafan da za ka karantar maka aji ɗaya, a aji biyu, ko dai aji littafinsa daban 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 daban, ka zo secondary, littattafansa daban daban daban, ka je jami'a, littattafansa daban daban daban, kowane aji, ka je ka yi masters, ka je ka yi doctorate, in ka library guda ne ka karanta, in aka tattara mata gaba ɗaya library guda ne. Amma sai ga mutum yau ya je ya yi secondary, ya yi university, ya dawo, ba zai iya maka rubuta maka wasiƙa guda ɗaya wanda babu kurakurai aƙalla biyar a ciki ba, bai san na boko ma ba. To haka na islam, na addini kuma ba ma haka. Magana ma ita ce ba wai ilimin ba, aiki da shi. Abin da yake sa mutanen da ilimin nan babu su albarka, ba su aiki da shi. Domin mal ilmu illa al'amalu bi. Shi ilimi ba wanda ka aiki da shi ne ba. Wanda baka aiki da shi, wannan ba ilimi ba ne, ba ilimi ba ne. Duk abin da ka koya, aka koyar maka, amma baka yi aiki da shi ba, to ba ilimi ba ne a wurinka, ba ilimi ba ne. Don me? Bai amfane ka ba. Allahumma, Allah banza yake cewa ga addu'a, Allahumma allimni ma yanfa'uni, Allah ka sanar da ni abin da zai amfane ni, ko wanfa'ani bima 'allamtani, kuma ka amfana da ni da abin da ka koyar, ka ilmantar da ni. To idan da har baka yi aiki da abin da Allah ya ilmantar da kai ba, baka amfana ba, baka amfana ba, ilimin bai maka amfani ba. Kuma ɓoye ilimi ba ƙaramin sharri ba ne, wanda Allah ya yi zargi akan masu ɓoye ilimi. An gane ko? Abubuwa da yawa. Amma kafin mu je ga wannan, a Fauzan, Allah ya masa rahama, ba dan ya mutu ba, yana nan da ran shi. Yace annal ilma, ku sani ilimi fa shi laysa bi kasaratin riwaya, ba wai ya dogara da kan riwayoyi ba, wal kutub, da yawan littattafai ba. Kun ji ko? Wa innamal alimu, malami shine waye? Man ittaba al ilma was sunan, wanda ya aiki da ilimi shine malami. Duk wanda bai aiki da ilimin ba, shi ba malami ba ne. Wa in kana qalilal ilm wal kutub, ya ce shi wanda ya aiki da ilimin nan, ko da ilimin sa kadan ne kuma da karance karancen sa kadan ne, to shine malami. Kuna fahimtar wannan? Sa'an nan kuma ya ce wa man khalafa alkitaba was sunna, ku ji ba, duk wanda ya saba wa littafin Allah da sunna, Allah ya ce kaza baka bi ba, ko ka jirkita ko ka canza ma'anan, haka sunna, ya ce fa huwa sahibu biɗa, dan biɗa. Fa huwa sahibu biɗa. Wa in kana kathiran ilmi, ko da yana da ilimi mai yawa da littafai, wa in kana kathiran ilmi wal kutub. Ni Sheikh Fauzan me yasa faɗi haka? Sai kawo wannan aya, yace inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, iyaka masu tsoron Allah su ne malamai. Mun fahimta? Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, a cikin bayanin wannan ayan sai ya ce ma'ananta inna ma yakhafuni man alima jabaruti wa izzati. Allah ya ce wanda ke san girma na da ilimi, ya san girma na yana tsoro na, shi ne ma'anar ya alamu izzati wa jabaruti, wato ya san girma na yana tsoro na. An gane ko?